Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci da fatan mun wayi gari lafiya. To, alhamdulillahi, ina farin cikin sanar da mu cewa ga mu da ɗauke da hukunce-hukunce na ramli kuma ingantattu ƙwarai kuwa. Eh, ingantattun hukunce-hukunce, saboda mutum a matsayin shi na almajiri yana da kyau a ce kar ya tsaya a hukunci guda ɗaya, kullum ina faɗa. Domin ka ce za ka tsaya hukunci guda ɗaya, to lallai kuwa kana cikin ruɗani. Gaskiya kana cikin ruɗani, saboda haka ya kamata dai a tafi gaskiya in dai ana sha'awar ilimin nan, to a tafi wajen malamai a nemi hukunce-hukunce da gaske. Yanda mutum in ya ce eh, eh ne, in ya ce a'a, a'a ne. Amma in ka tsaya da hukunci ɗaya, ɗaya tallin tal ko biyu, gwara ma ka tsaya da ɗaya akan ka riƙe biyu. Domin ramli tana da wani abu, akwai lokacin da wannan hukuncin zai ce ma eh, wancan kuma in ka buga sai ya ce ma a'a. To ka ga za ka shiga ruɗani kenan, gwara ma a ce ɗaya ne da kai, za ka fi zama lafiya. Amma yana da kyau a ce kana da hukunce-hukunce aƙalla a kowane hukunci kana da kaman biyar. Wannan shi ne ka zama cikakken mai buga ramli, kuma ya zamanto ba kame-kamen hukunce-hukunce ba, wanda in dai ka buga to insha Allahu ya tabbata. Ƙwarai kuwa, to kuma gaskiya ina so in sake jaddadawa ga masu mutum sai ya bi ka ta private ya ce yana so ka koya masa wannan ilimi. To ka taɓa ganin inda aka ɗauki ilimin ramli haka kawai a banza? To su mutane sun fi so wai su bi ka kawai ka koya musu a banza. To ta yaya za a yi haka? Ai ba zai yiwu ba ai. In ka san kana son ilimi, to kai ma wanda ka je wajen shi ya koya maka dole yana da aikin shi, kuma aikin shi zai bari. To ka ga kai ma dole za ka nemi wani abu ka ba shi. Wannan ina faɗa ne ko da ba ni ba, akwai wa'inda sai su zo su ce za ku yi karatu da su, amma kuma sai ka ga ƙyashin ɗaukan abu suke yi su baka. To ta yaya za a yi a yi karatu? Ta yaya? To Allah dai ya shige mana gaba, saboda in ka ce za ka riƙe hukunci ɗaya, rayuwar mutum wannan in ya zo ka mai bincike, wallahi sai ka ga kana kame-kame. Sai mutum ya zo ya ce me yake damuna, meye kaza, meye kaza, to hukunci ɗaya ne da kai, wani ma ba ka da shi. Sai ka ga kana zuba ƙasa kana turawa wani waje wai a ma fassara. To kawai ka haƙura mana, lokacin da ka iya ko ka samu dama ka yi. To Allah ya shige mana gaba. To bari mu fara da hukuncin marar lafiya. Misali mutum ya zo wajenka ya ce ko bai da lafiya ko kuma yana da marar lafiya. Sai yake so ya san wai shin rashin lafiyan nan daga Allah ne ko kuma daga sharrin wasu ne, aljanu ne ko mutane. Ka san akwai mutane suna iya yi wa mutum kamar misali asiri ko wani dai abu dai haka. Sannan kuma akwai daga Allah. To bayan mutum ya zo maka da wannan buƙata, sai ka zuba ƙasarka. Kuma ‘yan uwa, har yanzu dai ina ƙara faɗa, ya kamata a san lokutan zuba ƙasa, akwai a san lokutan da ba a zuba ta. A ringa kiyaye ƙa'idoji saboda gudun samun ruɗani, sai ka ga ka yi hukunci, hukunci ya zo ya tashi. Ya kamata a san hukunci, a san dalilai da za su sa ba za a zuba ta ba da dalilan da za su sa a zuba ta. Misali lokutan da ake yi da lokutan da ba a yi. Ga shi kaza kaza kar ka yi, kaza kaza ka yi. To idan kana so ka fahimci cewa me yake damun shi, sai ka zuba ƙasa a kan wannan niyya. Sai ka je gidan huɗu sai ka ɗau tauraron, sai ka je gidan shida sai ka sake ɗaukan tauraron, sai ka haɗe su su zama ɗaya. Sai ka je ka sake ɗaukan na biyar, ka sake ɗaukan na takwas, shi ma sai ka haɗe su sai su zama guda ɗaya. Ka ga ka samu taurari kenan guda biyu. To su ma sai ka sake yi musu aure sai su zama ɗaya. To idan suka zama ɗaya, sai ka duba wannan tauraron ka gani yaya. Wannan tauraron da ya fita sa'idi ne ko nahisi ko muntajiz.
Idan wannan tauraro ya kasance sa'idi, to lallai wannan daga Allah ne. Idan kuma ya kasance nahisi, to shi kuma daga wannan ne, daga aljani ne. Idan kuma ya kasance mumtajizi, to lallai mutane ne. Ƙwarai kuwa, lallai mutane ne. Wannan kuma Allah shi ya bar wa kanshi sani, insha Allahu. To mu je a hukunci na gaba. Misali kaman a ce mutum ne baya nan, saboda ka san a cikin mu ɗalibai ana yawan kawo mana irin wannan hukunci, irin wannan bincike, a ce mutum ne baya nan, ana so a gane yaya, ina yake ne, yana raye ne ko baya raye, yana lafiya ko baya lafiya. To idan kana so shi ma ka fahimci haka, sai ka zuba ƙasarka da niyyar haka. Eh. To misali in kana so ka gane cewa wai shin yana raye ne ma ko baya raye, ka san shi za ka fara dubawa ma tukunna kafin ka yi wasu tunaninnika, a'a zai dawo ne, yana lafiya ko yaya. Dole za ka fara dubawa yana raye ko baya raye. To idan kana so ka san cewa yana raye, sai ka zuba ƙasarka a kan haka. Sai ka ɗauki tauraron gidan biyar, sai ka haɗa shi da na takwas, sai ka yi musu aure. Ɗan da ya fita sai ka haɗa shi da na gidan 15. To duk tauraron da ya fito, idan ya kasance hawa'i ne ko ma'i, to lallai yana raye. Amma kuma idan ya kasance turabi ne ko kuma nari, to baya raye. Ina fatan ‘yan uwa sun fahimta. Za ka ɗau na uku da na takwas, wai na biyar da na takwas ka haɗa su. Ɗan da ya fita ka haɗa shi da na 15. Idan ya kasance hawa'i ɗan ko ma'i, to lallai wannan mutumi yana raye. Idan kuma ya kasance nari ko turabi, to baya raye. To bayan kuma ka fahimci cewa wannan mutumi yana raye, sai ka ci gaba kenan. In baya raye kan ka ga dole tsayawa za ka yi, ka ba da ba'asi kawai. To idan ka fahimci yana raye, kana so ka gane a wane hali yake, to shi ma sai ka zo sai ka yi niyya, sai ka zuba ƙasarka. Sai ka zo ka ɗauki tauraron da ya zo ma a gidan takwas, sai ka zo ka ɗauki na gidan huɗu, na gidan 14, sai ka haɗa su. Idan ka haɗa su, za su fitar maka da tauraro. To shi wannan tauraron sai ka duba sa'idi ne ko nahisi ne ko kuma mumtajizi, sai ka yi hukunci da shi akan haka. Ina fatan mun san hukuncin sa'idi da nahisi da mumtajizi, insha Allahu. To sai ka sake bin wata hukuncin kuma daban, kana so ka gane yaya lafiya yake ko kuma. To sai ka ɗau tauraron da ya zo a gidan ɗaya da na huɗu, sai ka haɗa su. Ɗan da ya fita sai ka haɗa shi da na gidan 13. Shi ma sai ka yi hukunci da sa'idi ko mumtajizi ko kuma nahisi. Insha Allahu ina fata ‘yan uwa almajirai za su fahimci waɗannan hukunce-hukunce kuma su warware su. To bayan haka, bari mu taɓo hukuncin matafiyi. Misali mutuminka ya yi tafiya haka, sai kake so ka gane cewa wai shin wannan ya isa garin da ya tafi ne ko kuma bai isa ba. Ka san ana haka, sai ka ga mutum ya tafi ku kuma ba ku ji labarin ya isa ko bai isa ba. To idan an zo maka da wannan buƙata, sai ka zuba ƙasarka da niyyar haka, ka tabbatar komai da komai nata ya yi kyau. To idan ka tabbatar da komai da komai nata ya yi kyau, sai ka zo sai ka duba tauraron gidan ɗaya. Tauraron da ka zo ka samu a ɗaya idan dakili ne, to lallai ya je garin da yake. In tauraron ya kasance dakili kenan.
Kamar misali a ce ka samu Rayyatul Farhi, ka ga wannan dakilin tauraro ne. Ko kuma ka samu Inkis, ka ga wannan shi ma dakilin tauraro ne. Ko kuma ka sami Nasara Dakila, ka ga wannan ma dakili ne. Ko kuma ka samu irin ga dai su ƙali dakili. To insha Allahu in dai ka samu dakilin tauraro, to lalle fa ya je. Idan kuma ka samu ba dakili ba, to fa gaskiya ina. Ko kuma in ka ji haka, to lalle in kariji ne ya zama bai je ba kenan. To idan ya kasance kuma kamar misali za ka yi wa mutane, za ka yi musu ƙarin bayani. Idan tauraron da ya zo gidan ɗayan wanda ka duba, sannan kuma ya zo a gidan uku ko kuma gidan tara, to lalle yana hanya. Idan kuma ya zo a gidan bakwai, to lalle ya isa. Idan kuma ka zo sai ka duba gidan huɗu, sai ka kalli tauraro kariji, gidan bakwai sai ka kalli tauraro dakili, to lalle shi ma ya isa. Wannan hukunci ne mai sarƙaƙiya zan ce ko? Yana da sarƙaƙiya wannan hukuncin. Farko za ka duba gidan ɗaya, aka ce idan dakili ne to lalle ya je garin. Idan kuma ba dakili ba ne to bai je ba. Sannan kuma idan ɗaya ya maimaitu a uku ko tara, to yana hanya, bai isa garin ba. Sannan kuma idan shi wannan ɗayan kuma ya maimaitu a bakwai, to lalle ya je garin. Sannan kuma idan ya kasance a gidan huɗu kariji ne, gidan bakwai dakili, to lalle shi ma ya je. Shi yasa nake gaya wa 'yan uwa kar a tsaya a hukunci ɗaya. Ka ga wannan hukunci ne mai sarƙaƙiya. In ba zama aka yi aka warware ma shi ba, ta yiwu ka ga can gidan, tunda an ce ka leƙa can, ka leƙa can ne. In can ya zo, nan ya zo, nan ya zo, sai ka ga an rikice. Shi yasa to mutum kar ya tsaya da hukunci ɗaya, duk tsiya ya shiga ya fita ya nemi wannan ilimi in dai har yana buƙata. Ina ganin hakan shi ne zai fi mai a'ala. To bari mu sake duba wani hukunci sai mu rufe da wannan. Bari mu duba ɓangaren kaman sata. Misali mutum ya zo ya ce ka mai bincike an mai sata. To kai kuma ba ka ma yarda da cewa wai shin wannan an mai satan ne ko ba a yi ba. Ka san akwai wanda zai zo sai ya gwada mutane. To insha Allahu sai ka zuba ƙasarka da niyyar kana so ka fahimci da gaske an mai satan ne ko ya zo ya gwada ka ne. Saboda akwai masu zuwa su gwada ilimin mutum su ga yaya ya san aikin shi ko bai sani ba. To farko sai ka zuba ƙasarka da wannan niyyar ita kaɗai. Kana so ka gane an yi satar da gaske ko ƙarya yake yi maka. Sai bayan ka gama tantance ƙasar, sai ka duba cikin ƙasar ka gani yaya. Sai ka duba taurari guda huɗu, shin sun zo a wannan ƙasar? Idan sun zo, to lalle an yi satan nan. In kuma ba su zo ba, dama ƙarya ya zo yi maka. Wa'innan taurarin kuma shine akwai humra, sannan akwai utubatul karija, sannan akwai naƙiya, akwai ƙabla karija. In dai har ka samu huɗun nan, to lalle wannan sata da gaske ya zo ya gaya maka. Amma kuma in dai baka same su ba, to lalle ya zo ne ya gwada iliminka ya ga yaya wai ka san aikinka ne ko baka sani ba. To ina mana fatan alkhairi, sai a yi mana subscribe. Nan gaba in ya so insha Allahu kwa ji mu da wasu sabbin hukunce-hukuncen da izinin Allah. Sannan ina gaya wa 'yan uwa cewa duk mai buƙata dai, misali yana buƙatar koyon wannan ilimi, to lalle akwai makarantar mu ta WhatsApp. Lalle muna karatu a cikinta, to zai iya yin magana ta wannan numban da zan ɗora a kai ko kuma 08109988689 insha Allahu. Ƙaramin almajirin ku Suleiman daga garin Mubi. Assalamu alaikum warahmatullah.